Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanun su. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya baiwa ma'aikatu da hukumomin gwamnati umarnin aiwatar da shirin inshorar lafiya. Gwamnatin jihar Kano ta sanar da ranakun da ɗalibai za su koma makarantu a jihar bayan kammala zangon karatu na uku. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya ce 'yan bindiga za su zama tarihi a ƙasar, wato a jiharsa, matuƙar ya mallaki jami'an tsaron ƙasar nan. Hukumar DSS ta gurfanar da wasu mutane tara a gaban kotu bisa zargin su da hannu a kashe-kashen da ake yi a Benue da Plateau. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Laraba 10 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1447 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan Satumba shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan mun shigo dare cikin ƙoshin lafiya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci gabatar da lafiyar inshora da ake yi da ta zama wajibi a dukkan ma'aikatu da hukumomin gwamnatin tarayya bisa tsarin nan na dokar lafiyar inshora ta shekarar 2020 da wato biyu da ta gabata. A wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban na musamman kan yaɗa labarai da dabaru Bayo Onanuga ya fitar a ranar Larabar nan, shugaban ya umarci sakataren gwamnatin tarayya da ya fitar da takardar sanarwar da wato ga ma'aikatu da hukumomin gwamnatin tarayya da su bi umarnin sanarwar a cikin gaggawa. Sanarwar ta ce umarnin ya haɗa da manyan ɓangarori biyar waɗanda suka haɗa da ma'aikatun da suke ƙarƙashin hukumomin sa kai da ke cikin tsarin inshora da wato na taimakekeniyar lafiya. Sannan an kuma umarci hukumar lafiyar inshora ta ƙasa da ta ƙirƙiri wani zaure na zamani domin ganin an bayar da shaidu saboda samun inganci a harkar. A ƙarshe sanarwar ta ce umarnin da fadar shugaban ƙasa ta bayar zai faɗaɗa zuwa dukkan inda ake da buƙata, sannan kuma ya zamto ba sai sun bi wato ba sai an biya kowa daga aljihunsu ba. Gwamnatin jihar Kano ta sanar da ranakun komawa makarantu a faɗin jihar bayan ƙarewar hutun ƙarshen zango da aka bayar. A cewar wata sanarwa da daraktan wayar da kan jama'a na ma'aikatar ilimi Balarabe Abdullahi Kiru ya sanya wa hannu a yau Laraba, ta ce za a koma makarantun kwana a ranar Lahadi 7 ga watan Satumba, yayin da za a koma makarantun da ba na kwana ba a ranar Litinin 8 ga watan na Satumba. Sanarwar ta yi kira ga iyaye da masu kula da 'ya'ya wato da ɗaliban da su san ranakun da za a koma makarantun, inda ta yi gargaɗin cewa ɗaliban da ba suka gaza komawa makarantunsu za su fuskanci hukunci na ladabtarwa. Kwamishinan ma'aikatar ilimi Dr. Ali Haruna Makoɗa ya yi wa malamai da ɗalibai fatan samun nasara a cikin karatunsu. Kwamishinan ya sake jaddada aniyar ma'aikatarsa na gudanar da ayyukan sanya idanu akai-akai domin tabbatar da ingancin ma'aikata da zuwan su makaranta a kan lokaci. A can jihar Zamfara kuwa, gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya ce 'yan bindiga za su zama tarihi a jiharsa idan har ya mallaki jami'an tsaro a ƙasar nan. Gwamna Lawal ya ce yana sane da motsin duk wani ɗan bindiga da ke cikin jiharsa, inda ya ce babban abin da ke damunsa a yaƙi da yake yi da 'yan bindiga shine rashin kula da hukumomin tsaro ke yi a kai tsaye. Ya jaddada cewa shugabannin tsaro a jihar na karɓar umarni ne kawai daga Abuja, inda ya koka da cewa suna da wurare da dama na bin diddigin waɗanda suka gyara a faɗin jihar domin wato don kawai a taimakawa tsaro wajen gano 'yan bindigan. Gwamnan ya yi rantsuwa da Allah da cewa duk inda shugaban 'yan bindiga yake a cikin jihar Zamfara ya san inda suke kuma dukkansu wato da kuma lokacin da suke fita duk ya sani. Gwamnan ya ƙara da cewa da wayar hannunsa zai iya nuna inda waɗannan 'yan bindiga suke, Sai dai ya ce ba za su iya yin wani abu da ya wuce ikonsu ba. A cewarsa, idan yana da ikon bayar da umarni ga jami'an tsaro, yana mai tabbatar da cewa za su kawo ƙarshen 'yan ta'adda a jihar nan da watanni 2. Gwamnan ya ce sau da yawan lokuta yana zubar da hawaye ga mutanensa saboda yana iya ganin matsala, amma ba wato saboda ba shi da iko a kan hukumomin tsaro, ba zai iya bayar da umarni ga jami'an tsaron ba kan su ɗauki mataki a kan lokaci. Gwamnan ya koka a kan sauran wasu abubuwa da suka shafi jihar, sai dai ya ce suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin matsalar ta zama tarihi a jihar. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran daren ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, bayan mun dawo labaran zai ɗora, a dakace mu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta kan namba 08096399266. Wato yanzu kuma labaran zai ɗora. A ƙasar Hausa talla sana'a ce mai tarihi, sai dai a yanzu yadda ake ɗora wa yara tallan na taɓa tarbiyyarsu da iliminsu. A dangane da haka, Amina Abdulrahman Hassan ta haɗa mana rahoto a kai.
Talla wata ɗabi'a ce da wasu iyaye mata ke wajen ɗora yaransu domin samun riba. Talla ya zama ruwan dare a birni da karkara, musamman a arewacin Najeriya, inda za a ga 'yan mata da ƙananan yara suna shiga lungu da saƙon unguwanni don ganin sun siyar da abin da aka ɗora musu. Mafi yawan iyaye na ɗora wa 'ya'yansu talla idan suka duba irin ribar da suke samu ba tare da damuwa da zuwan yaran makaranta ba. Wasu kuma na ɗaukar cewa da kuɗin talla ne za su iya yi wa 'yarsu kayan aure idan za su aurar da ita, duk da cewa akwai jajirtattu kaɗan daga ciki da suke kare mutuncinsa har zuwa lokacin aurensu. Wani abin takaici, mafi yawan masu talla musulmai ne Hausawa, yara da ba su mallaki hankalin kansu ba, wasu kuma na gaban iyayensu, wasu kuma marayu ne amma iyayen sun yi buris akan nauyin da kiwon da Allah ya ba su. Matashiya TV ta tattauna da wasu yara da ke yin talla, inda suka bayyana mana lokacin fitowa da koma da kuma ribar da suke samu.
7,000 ko ta 6,000.
Kana sai da ita kullum?
A'a.
In an taso mu daga makaranta nake zuwa in ko je in kuma dawo.
Ƙarfe nawa kake dawo?
Ƙarfe 5.
Shekarun ki nawa?
14.
Me kike yin talla?
Gyaɗa.
Wa ya ɗora miki?
Babanmu.
Me yasa aka ɗora miki?
In muka zauna a gidan ba abin da za mu.
Saboda in nemi halak ɗina.
Ƙarfe 11:30.
Ka koma ƙarfe nawa?
Ƙarfe 4.
Idan na je, idan na siyar, sai in na dawo sai a bar riba ta.
Saboda sana'a an taimaka wa iyayenmu.
Saboda na mu kuɗi in biya buƙatar kaina. Eh, da kuɗi na na siya, amma ai babu mu ce ta gyara min ta taho min da ita ce in taho talla.
Ƙuli.
Wa ya ɗora miki?
Ummanmu.
Ƙarfe nawa kike fitowa?
Ƙarfe 10.
Ki koma ƙarfe nawa?
1:30.
Abin da aka ɗora miki kina siyarwa kullum?
Ba kullum ba.
Me yasa aka ɗora miki talla?
Saboda duka rage wasu matsaloli naka na rayuwa.
Kina zuwa makaranta Islamiyya da boko?
Duka ina zuwa, na yi placement izu na 15.
Ƙarfe nawa kike fitowa?
Ƙarfe 10.
Ki koma ƙarfe nawa?
1:30 ko ƙarfe 2.
Yayin da wasu iyaye suka ce talauci ne ke sa suna ɗorawa yaransu talla ko kuma gaza ɗaukar ɗawainiyar gida daga mahaifi, duk da cewa ba a san ransu hakan ke faruwa ba, sai dai dan babu yadda suka iya.
Talauci, in mutum iya da shi ba zai bar ɗansa ya fito ba. Namiji in iya da shi ba zai bar matarsa ta fito ba. To dole ne 'Yan tallar rogo su kaɗai sun ishe kin hira a wannan kasuwar. Ko ba 'ya'yanmu ba ne ba, amma ban ma jin daɗi. Mu mun aure da 'ya'yanmu, alhamdulillah, tun duniya tana kwance lokacin nan ba talauci.
Saboda ɓatanci na al'umma yasa ba ma buƙatar 'ya'ya su talla wa'ansu iyaye.
Allah ya ban 'ya'ya, ina iya bakin ƙoƙari na gwargwadon ba su tarbiyya a bisa haƙƙin da Allah ya ɗora mu, kuma alhamdulillahi na yi kuma ina kan yi.
To amma bana barin suna talla saboda ina yin sana'a, ina samo abin da zan biya musu bukatunsu.
Akwai yanayi na rayuwa da ƙalubalallika da yawa da suke sa mutum ka ɗora wa yaranka talla. Dan ka ɗora musu talla ba laifi ba ne ko kuma aibu.
Tarbiyya ana samun ƙarancinta, kuma cuɗanni cuɗe ka yana shiga sosai, yanda kuma a addini kin ga irin wannan abun bai kamata ba.
Abin da sa suke yin talla, za su je su ɗan nemo abin da za a ci a sha, a rufa wa juna asiri.
Talla abu ne ba wanda suke ba abu ne mai kyau ba. Saboda ya kamata a ce tarbiyyar yaro yana yi ko da lokaci ga makaranta, amma a dinga zuwa talla ba da amfani.
Dr. Mujahideen Aminuddin shine mataimakin kwamandan hukumar Hisba a Kano, ya yi mana bayanin talla a mahangar addinin Musulunci da iyaye ke ɗora wa 'ya'yansu. Ya ce talla tana daga cikin sana'o'in da ke lalata tarbiyyar yara a yanzu. A ƙarshe har ta kai ga an lalata musu rayuwa akan kuɗi da bai taka kara ya karya ba.
Shi sana'a musulunci ba sana'a da aka haramta inda Allah bai haramta ta ba ne ta halalce. Amma yanzu yadda ake talla, yara suna tun da shekarun da ya kamata shiga makaranta, shekarun da ya kamata zauna ya samu tarbiyya, za a sako shekara 7, shekara 8 har zuwa shekara 20 da yan kai, za a baza su akan titi. Yarinya za ta fito tun daga asuba, ba ita za ta koma ba sai la'asariya, wata sai magariba likis, wata sai bayan mako mu take koma. Babban matsalar shine abin da ake ɗaura mata akan bai kai ya kai ba, da haka kuɗin da take samu ba da abin kanta take samu ba, da abin ƙasan ta take samu. Babban takaici shine za ta je wajen mai gadi ko wani mai shago ko wani mai wani abu ya mata juye. Wannan juyen nan da ya mata da shi zai amfani da ita, sai zan mace tana aikin kanwa, ta san maza, ta lalace, ta balbalce. Yanzu kuma babban abin da ya ƙara faruwa shine sai gan sun koma shaye-shaye. Shine za ga irin wannan aure an je an yi bai daɗe ba. Saboda me yasa? Kafin a auren an yi rashin mutunci iri-iri, an yi rashin ta iri-iri, an ɓata komai, an ɓata tarbiyya, gashi babu ilimi, gashi ba wata sana'a kirki sai wannan tallan. Da haka sallah ya halatta a musulunci, amma wannan tallan da ake haramun ne. Saboda me yasa? Ya ci zarafin ɗan adam, ya ci zarafin yaro, ya tauye haƙƙinsa, ya lalata tarbiyya, ya ɓata fiye da yadda ya gyara.
Ta Mujahideen ya ja hankalin iyaye da su dinga sa ido akan 'ya'yansu da kuma kulawa da tarbiyyarsu don sauke nauyin da Allah ya ɗora musu. Amina Abdulrahman Hassan, Matashiya TV.
Haramun ne. Saboda me yasa? Ya ci zarafin ɗan adam, ya ci zarafin yaro, ya tauye haƙƙinsa, ya lalata tarbiyya.
To madalla, an gaishe da Amina Abdulrahman Hassan da wannan rahoton. Hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta kama tare da gurfanar da mutane tara da ake zargi da sanya hannu a kashe-kashen da ake samu a jihohin Benue da Plateau a gaban kotu. Hukumar ta gurfanar da waɗanda ake zargin ne a yau Laraba a gaban babbar kotun tarayya da ke Abuja. DSS ta kuma tuhumi wani da ake zargi ɗan bindiga ne da aka kama da M16 guda 16. Waɗanda aka kama, Haruna Adamu da Muhammad Abdullahi da ke ƙaramar hukumar Awe a jihar Nasarawa, na fuskantar tuhume-tuhume huɗu akan kisan da aka yi a ƙauyen wato Abinsi da Yelewata da ke ƙaramar hukumar Guma a jihar Benue. Dukkansu ana zargin su da aikata laifin ne a ranar 13 ga watan Yuni shekarar 2025 tare da haɗin gwiwar ragowar wasu kuma mutane biyu da ake tuhuma, wato Tekende Ashuwa da Amos Adele, dukkansu 'yan ƙaramar hukumar Guma ne a jihar Benue, suna fuskantar tuhume-tuhume uku na kai hari ga waɗanda ake zargi tare da lalata dukiyoyi, wanda ya yi sanadiyyar rasa shanu guda 12 a ƙauyen Afan da ke wato jihar Benue. A gefe guda kuma, wata mata mai shekaru 32 mai suna Halima Halliru Umar da ke ƙaramar hukumar Faskari a jihar Katsina, ana tuhumar ta da aikata laifuka huɗu a kan ƙin bayar da cikakkun bayanai a kan wani mutum mai suna Alhaji Sani da aka yi zargi a matsayinsa na ɗan bindiga. Hukumar ta shigar da laifuka shida a kan Silas Odu da wato Olute da ke ƙaramar hukumar Agatu a jihar Benue da ake zargi da sace harsasai guda 18 ba tare da lasisi ba.
Laifin na ƙarƙashin hukumar wato hukuncin sashi na 27 na dokar mallakar bindigogi. Kazalika an gurfanar da Nambol Tali mai shekaru 77 da Timnan Manjo 'yan asalin jihar Filato bisa tuhumar su da laifi wato cinikin bindigogi ƙirar AK-47 guda biyu na gida ba tare da lasisi ba a wata yarjejeniya ta naira miliyan 3. An kuma gurfanar da Ɗanjuma Antu mai shekaru 62 ɗan asalin ƙaramar hukumar Jos ta Arewa a jihar ta Filato a gaban kotu bisa tuhumarsa da laifin mallakar bindigogi biyu na gida da kuma wasu bindigogi ba bisa ƙa'ida ba. Rundunar 'yan sanda a jihar Anambra da ke aiki a ofishin 'yan sanda na Awade da ke ƙaramar hukumar Idemili ta Arewa a jihar ta ceto wani matashi mai shekaru 26 da ya yi yunƙurin hallaka kanshi. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar SP Joshua Ikenga ya ce matashin mai suna Mrs. Okideli David Onyiba an ceto shi ne a ranar Talatar da ta gabata bayan hawan babban layin wutar lantarki da nufin hallaka kansa. Ikenga ya bayyana cewa bayan samun rahoton faruwar lamarin daga mazauna yankin, jami'an suka garzaya gurin da ke kan titin NEPA da ke Awade, inda matashin yake yunƙurin hawa a kan layin wutar lantarkin. Kakakin ya ce 'yan sanda masu bayar da taimakon gaggawa sun ɗauki tsawon lokaci kafin sauko da matashin. Ikenga ya ƙara da cewa sun kuma ɗauki matashin tare da tafiya da shi ofishin 'yan sandan domin duba lafiya da kuma yi masa gwajin ƙwaƙwalwa. Kwamishinan 'yan sandan jihar CP Okey Orutugu ya shawarci duk wanda ake wato waɗanda ke fuskantar matsin rayuwa a jihar da su bayyana wa 'yan uwansu da abokai ko kuma cibiyoyin da abin ya shafa maimakon yunƙurin hallaka kansu. 'Yan sandan sun kuma ja hankalin al'ummar jihar da su magance matsalolin kansu ta hanyar tattaunawa da 'yan uwansu, abokai tare da neman taimako daga ƙungiyoyi daban-daban. Masu.